Abin da dokar ta faɗa shine a cikin dokokin ƙungiyar, idan kana cikin ƙungiya sai kai da kanka aka samu wani lokaci ka ce ka haƙura da wannan ƙungiyar, dokar ta ce duk abin da aka samu tare da kai ka san yadda damar ka. In dai akwai wani abu da aka ajiye da sunan wannan da kai aka samu, sai kuma kai ka ce ni na fita, to dokar ta ce kai ka sar yadda damar ka ne, baka da wani haƙƙi da ka bari akan wannan.
Amma wasu na zargin cewar an hana su wasu haƙoƙinsu, wato wasu kuɗaɗensu, a duk da cewar da su aka fita aka nemo waɗannan kuɗaɗen a ƙungiyar ta Triple R, amma kuma ba a ba su kuɗaɗensu ba. Amma me yasa ba a ba su ba?
To alhamdulillahi, duka da ni da su masu hankali ne, kuma ka san ba wanda zai shiga ƙungiya irin wannan sai an ba shi takarda ya cike kuma ya karanta abin da aka rubuta a cikin takarda. Ina ƙara maimaita maka, waɗanda suka fita a ƙungiyar nan dukansu muna da mutunci da mutuntawa har yanzu da muke wannan magana da kai, da kuma girmama juna. Kawai su ne suka ce sun ajiye, kuma wannan ba yana nufin wai za mu musu ƙarya ko ƙazafi don sun ajiye abin da muka kawo na ci gaba ba. Abin da ya faru a wannan ƙungiya, tana da fom wanda yake ɗauke da rubutun Turanci da kuma rubutun Hausa don kowa ya fahimci me ake nufi. Abin da dokar ta faɗa shine a cikin dokokin ƙungiyar, idan kana cikin ƙungiya sai kai da kanka aka samu wani lokaci ka ce ka haƙura da wannan ƙungiyar, dokar ta ce duk abin da aka samu tare da kai ka san yadda damar ka. In dai akwai wani abu da aka ajiye da sunan wannan da kai aka samu, sai kuma kai ka ce ni na fita, to dokar ta ce kai ka sar yadda damar ka ne, baka da wani haƙƙi da ka bari akan wannan. Kuma akwai takarda da fom da aka ba su, na san dukansu masu ilimi ne, kuma na san za su duba lokacin da suka samu nutsuwa hankalin ya kwanta, za su ga wannan abin a rubuce a jiki insha Allah.
Kamar kuna cewa idan mutum yana cikin wannan ƙungiyar ba zai je mu'amala da wasu mutane ba, ko da kuwa APC ne. Kamar Rikadawa kaga ya ce yana mu'amala da wasu mutanen, suna kiransa, yana kiransu, suna sabgogi tare da sauransu.
Eh, abinda nake so ka gane, shi Rikadawa ya san cewa ba an dakatar da shi ba ne saboda wasu ɗaiɗaiwai, ba ya dakatar da kansa ba, dan ba zan ce an dakatar da shi ba, ba ya dakatar da kansa ko ya cire kansa ba ne saboda iya da ma'amala da mutane. Kowa ya san iya da ma'amala da mutane, ba sai a wannan ƙungiyar ba, amma shi ya san cewa akwai ƙa'ida da aka zauna aka yi ta da baki, kuma aka yi ta a rubuce, kuma aka bashi ita a rubuce, na cewa idan kana cikin ƙungiyar nan, ina ƙara maimaita masa kuma ya sani, sharaɗin shine APC za ka yi daga sama har ƙasa. Hallau kuma ba za ka je ka shiga wata ƙungiya ta siyasa wacce take irin aikin da Triple R take yi ba. Saboda haka ba wai ya yi fushi ko don an hukunta shi ya yi wani abu akan ma'amalarsa da mutane ɗaiɗaiku ba ne, a'a, ya yi abin da ya zamanto na doka ne kuma ya saba dokar. A ya saba dokar ma, ina so ka fahimta, ba wanda ya kori Rikadawa daga Triple R. A'a, shi ne yake ganin cewa waɗannan dokokin da da ya amince da su, yanzu kuma yana ganin cewa sun zama takunkumi a cikin al'amuransa, saboda haka ya haƙura ya ajiye. Abin da ni na fahimta shine watakila shi Rikadawa da farko ya yi tunanin cewa ya amince da dokokin, amma kuma za a ba shi dama ya ci gaba da kakkarya dokokin ba tare da an masa magana ko an fahimtar da shi ko kuma an nusar da shi ba. Daga lokacin da aka nusar da shi cewa akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, to wannan abin ne yasa ya fahimci cewa gara ma yayi murabus. Ni wannan shine abin da na fahimta gaskiya, kuma abin da ya faru ma kenan a doron gaskiya akan abin da ake ciki. Amma ba wanda ya kore shi, ba wanda ya ce baya buƙatar sa, a'a, shi da kansa ya yanke wa kansa hukunci ya haƙura.
To sauran fa, su ma sauran haka suka bari ko kun sallami wasu daga ciki?
Duk ba wanda aka sallama, ni na faɗa maka wannan, ba wanda aka ce je ka mun sallame ka, a'a, kowa zaunar da shi ake, wane kayi kaza, kayi kaza, saboda haka ka san ƙungiyar nan tana da hukunci kaza, hukunci kaza, hukunci kaza, kuma ya sani, amma ba a yi hukuncin ba, duk cikin su ba wanda aka yi hukunci. A'a, su ne da kansu suka ga cewa wannan hukunce-hukuncen da ake bujiro musu suna fa zame musu takunkumi da tarnaƙi cikin al'amuransu, sai suka ce sun ajiye, sun haƙura, za su ci gaba da al'amuransu ba tare da sun ci gaba da saba dokokin ƙungiyar ba. Wannan abin da ya faru kenan.
Amma ba ka gani wasu za su ce ko don sabida an samu kuɗi ne kamar aka fara ɓata musu rai, har ta kai ga shi Ibrahim Birniwa ya fita, Mansura Isa ta fita, Yusuf Sasin ma ana cewa ya fita, ga kuma su Rikadawan. Wasu ba za su ce ko kuna sana ake yi musu abin da za su fita ba?
Alhamdulillah, duk wanda zai zarge mu sai in bai san abin da ya faru ba. Amma in ya san abin da ya faru, to babu maganar zargi. Ai ba mu ne muka ce yanzu ku tafi mun kore ku ba ma buƙatar ku ba. A'a, kowa ya je ya duba rubutunsa. Kowa ya duba rubutun waɗanda ake magana a kansu, su suka ce sun ajiye sun haƙura.
Kuma ƙa'idojin ma haka suka nuna kenan?
Kamanya.
Wato kamar in dai mutum yana ƙungiyar Triple R ba zai fita yi mu'amala da wata ƙungiyar ba, sai dole Triple R. Ko da a ce wani minista haka ya gayyaci ɗan Kannywood ba zai je ya yi mu'amala da shi haka na ƙashin kansa ba?
Eh, ba a hana mutum ya je uzurinsa a matsayin na shi kaɗai mu'amalarsa da wani ba. Amma ƙungiyar ta haramta ka je ka yi wani abu da sunan ƙungiya, ko ka yi amfani da sunan Triple R a kai kanka, ko kuma ka ɗauko wata ƙungiya wacce take aiki irin na Triple R ka je ka yi aiki da ita. Shine abin da aka haramta. Amma dan kana da mu'amala da gwamna, kana da mu'amala da sanata, kana da mu'amala da minista a matsayinka na kai kaɗai, wannan ba abin da aka haramta, an ba wa kowa dama ya mu'amalarsa. Amma ka tafi da sunan jagorantar wasu, ko ka shiga wani dandazo a jagorance ka, ka je ka nemi aiki ko ka yi aikin ko ka aiwatar da wani uzuri da irin uzurin na wannan ƙungiyar ne, shine abin da ƙungiyar ta ce bata lamunta ba. Kuma duk wata ƙungiya ta duniya tana da wannan tsarin kuma tana da wannan dokar.
To yanzu ina makomar su waɗancan kuɗaɗen da suke ganin cewar kamar suna cewar da guminsu aka samo su, kamar shi Rikadawa yana zargin cewar a Gombe an yi mitin ɗin cewar za a je a ga ɗan gidan shugaban ƙasa, kuma sai aka kirawo taro aka zo aka yi taro.
Abin da ya faru a Gombe, mun tafi Gombe ba tare da su ba, an sa rana za a tafi, su suna Mina, abin da nake tunani Mina dai ko Abuja, suna da uzuri a can. Aka sa rana za a tafi Gombe, saboda haka mun kama hanya mu nan mun tafi, su ma suka bugo waya suka ce to ga su nan sun taho. Dan da suka kamo hanya ni suka kira, da suka shigo Gombe ni suka kira, ni na haɗa su da wanda ya ba su ɗaki. Abin da ya faru, sun zo Gombe misalin ƙarfe 12 na dare zuwa ƙarfe 1. Har washe gari a Gombe ƙungiyar nan tana da uzuri da safe ƙarfe 10 na safe. Da aka tashi da safe, wayewar garin da aka yi aka neme su aka rasa. Wayewar garin da aka yi aka neme su aka rasa.
Amma sun ce sun sanar, sun kirawo, har sun kirawo Lawan Ahmad sun ce masa ga uzuri ya taso za su je Abuja.
To alhamdulillahi, a bar shi sun sanar kuma an karɓi uzurinsu. Amma magana ta gaskiya shine ni nake faɗa maka, ni suka kira suka ce ga su a hanya. Ni suka kira aka ba su ɗaki. Ni ban san sun tafi ba. Sai da safe da muke neman su muke tambaye su aka ce ai a daren ma suka koma. Astaghfirullah, ba ma sai da safe ba, sai da muka dawo Kano. Saboda abin ni waɗanda na tambaya cewa suka yi ai su ma sun kikkira su ba sa ɗagawa. Kenan ba a ma gansu ba. Na ce ni na gansu, wasu ma suna tunanin ba su zo ba. Da suka tashi a daren suka zo suka yi awa 1 ko awa 2 a daren suka juya suka koma, suka tafi za su yi aiki irin aikin da ƙungiyar ta zo yi Gombe.
To amma ya aka yi kasan cewar irin aikin da ƙungiyar Triple R take yi za su tafi su je su yi a Abuja ɗin?
Kai ma a magana ka ce mun sun tafi za su je su ga ɗan gidan shugaban ƙasa. Mu kuma mun je za mu ga gwamnan Gombe. Irin aiki ɗaya ne. Ka fahimce ni? Sun tafi sun yi aikin su irin abin da muka yi a Gombe shi suka tafi suka je suka yi a Abuja. Sai ƙungiyar da ta dawo Kano aka zauna mitin aka ce to wayannan mutanen da suka zo suka koma, to duk wani abu da wannan ƙungiyar ta samu a Gombe ba sa cikin wannan kasafin. Dalili shine ai har sun zo sai kuma suka koma Abuja, saboda haka sun fi girmama aikin da za su je su yi a Abuja sama da aikin da ƙungiyar ta zo yi a Gombe. Wannan yasa aka ce to ƙungiya ta bar su su yi uzurinsu na Abuja, amma fa uzurin da ƙungiya ta yi a Gombe ba sa ciki bisa adalci, amma fa ba wai an kore su ba. Da wannan ne sai ƙungiyar ta ce to za ta sabunta doka nan gaba duk mutumin da ya tafi wani uzuri irin uzurin ƙungiyar kuma a daidai lokacin da ƙungiyar take wannan uzurin, saboda haka duk wani abu da za a samu a lokacin da ma gaba in dai a wannan irin abin da aka je aka yi a wannan lokacin ne baya ciki.
To yanzu wanda aka samu a baya fa kafin ita wannan takaddama?
Wannan aka samu a baya, ƙungiya ta gabatar da fom mai ɗauke da dokokin cewa duk mutumin da ya shiga ƙungiya ana tsaka da tafiya ya ce ya haƙura, to ya sani ya bar duk wani abu da yake da dama, saboda haka babu wani abu da zai jira a raba da shi. Abin wallahi sun sani tsakanina da su duk wanda suka fitan nan wallahi girmamawa ce da mutuntawa ce, su sun sani ba wanda zan yi shari, kuma sun san wannan abin da nake faɗa wallahi billahi lazi haka aka yi, kuma sun san da dokan nan ta cewa in suka fita to.
To sun bar komai. Wannan dokar an faɗe ta da baki, kuma akwai ta a rubuce a cikin fom ɗin da aka ba kowa.